Biyo ni, me zaki min anan?
Dama haƙuri na zo da baka game da abubuwan da suka faru a baya. Dan Allah ka haƙuri Usman, na san na yi kuskure.
Ke da Allah dakata. Na fa san ciwon kaina, na san mutuncin kaina, na kuma san abin da nake. Ya zaki raina min hankali? Zo ina neman auren ki, ki wulaƙanta ni, sannan kuma ki zo min da wata magana saboda kawai kin je kin bi wasu hanyoyi biki samu abin da yake so ba, sai ni sai kuma ki dawo guri na. Kin ji ta kare miki kawai sai ki dawo guri na. Ni ga dan iska? To ba zai yiwu ba.
Na san ban kyauta ba. Kuma Allah da ya halicce mu yana yafe mana kuskuren da muka yi. Bare mu mutane, ka yi haƙuri Usman, dan Allah ka yi haƙuri. Kuma ni yanzu zuwa ne in gaya maka cewar magana auren nan ta tashi saboda gidanmu yanzu an matsa mana, an ci a satin nan sai na kawo wanda zan aure. Shine na gani a dacewa ta kai ne ka fi dacewa da hankali da tunani wanda ya kamata na ka yi haƙuri Usman.
Wato ga tantal batete, ni dama ba ni da mashinshina, ba ni da masoya ko? Shi yasa da kika je kika rasa waɗanda za su, shi yasa kika ga kawai ni ne empty, ni ne daga kin zo kawai taka haye duka ɗauka sai ki biyo ni. To bari in sanar da ke wani abu da biki sani ba. Lalle lalle duk gudun barewa sai ta tafi ta bar ƙasa da saura. Kuma mai tarko ba shi ba daga sanda. Ki gane waɗannan abubuwa, kin ji?
Allah. Saboda kaga sun ce har in ban kawo shi satin nan sai sun ɗauki duk wanda suka ga dama shi za su bani. Ni ko kaga ai ba mutunci na ba ne ba. Ni dai kawai kai na ga yafi dacewa kai haƙuri, duk abin da na maka na san na yi ba daidai ba, amma kai haƙuri. Dan Allah Usman.
Zan je in shawara da zuciyata, zan kuma yi shawara da makusanta na, abin da na yanke kyaji.
To amma dai ka haƙuran ku.
Zan yi shawara kyaji, zan je ni in sallah.